الرحيم. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Allah ta'ala yake ga manzon Allah, ka tuna ya Rasulullahi, uzkur, ka tuna iz yuhi rabbuka ila mala'ikati, lokacin da ubangijin kake wahayi ya zuwa mala'iku, allazina amadda bihim almuslimin, waɗannan mala'ikun wanda Allah ya aiko su zamo daɗi ga musulmai. To sai Allah ke ma wannan wahayi, wannan mala'ikun wahayi. Allah ne ma wannan mala'ikun wahayi yana ce masu anni ma'akum, ina tare da ku. Mala'iku ne aka turo, amma ce ina Allah ya ce ina tare da ku. Ai bi anni ma'akum bil auni wan nasri, ni zan taimaka muku in dai ƙara agaza muku. Abinda nake so da ku, fa thabbitu allazina amanu, ku tabbatar mani, ku tabbatar da ƙafafuwan waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. So nake kawai ku je ku riƙe masu maganganun da za su samu natsuwa. Nan fasabbitu, imma ya zama ko sun taimaka ne da yaƙi, muminai suka ƙara ganin yawan mala'iku, kaga suka ce to mana da yawa. Ko ku a'a, mala'ikun ke ce ma muminai ku yi haƙuri, Allah na tare da ku. Fasabbitu allazina amanu bil a'anati, kaga i'ana nan gurin yana yiwa sun taimaka ma muminai an yi yaƙi da su, kamar yadda ya tabbata cewa an yaƙin Badar da mala'iku. Wa tabshir, ko ku a'a, bushara ce suke ma muminai, ku yi haƙuri, Allah na tare da ku. Shi kuma Allah sai ya ce sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ub, ni kuma zan je lazumi cikin zukatan kafirai. Ku ku je wurin muminai, kamar Allah ya raba abun biyu ne, ku ku tsaya wurin muminai ku tabbatar man da su, ni kuma ku bani da kafiran, zan je wa musu lazani, shine tsoro. To da Allah ta'ala ya ce ma mu ainihin mala'iku ainihin fasabbitul ladina amanu, to sai Allah ya ce masu to yadda za ku yi mani, wadribu fawqa la'anaqi, ku riƙa sarar wuyan kahurai. Da mala'iku Allah ya turo su su yaƙi, ba su taɓa yaƙi ba, ba su taɓa yaƙi ba mala'iku. To sai da Allah ya koya musu yaya za su yi yaƙi. Sai Allah ya ce musu to ku sari wuya, ai dai kuna ganin mutum ko, to ku sare wuyan shi, shine fadribu fawqa al'anaqi, ku sare bisan wuya, ma'ana nan tsakanin wuya da kai nan za ku sare mutum. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce musu wadribu minhum kulla banan, kuma ku saran masu dukkan yatsu. Ya ayya da yatsa ake riƙe takobi, to an sare shi. Da yatsa ake riƙe garkuwa, an sare ta. Da yatsa ake yunkuri ma ai komai, da hannu ake, to an sare hannu, an sare yan yatsu. Ai adrafil yadaini wa rijlain, ainihin sasannin hannuwa da ainihin ƙafafuwa. Fakanar rajulu, sai kasance ɗaya daga cikin sahabbai yana kasancewa ya qasidu darba raqabatal kafiri, ya je zai sari wuyan kafiri, wata suqudu, sai ga kawai wuyan kafiri ya faɗi qabla an yasila ilayhi sayfuhu, kamun takobin kai je wurin shi hakan shi ya faɗi ƙasa, mala'ika ya sare shi. To bayan wannan kuma waramahum sallallahu alaihi wasallam bi qabdatin min alhasa, manzala ya ɗibi dumtsiyar ƙasa ya watsa makahurai, falam yabqa mushrikun illa dakhala fi ainihi minha shay'un, babu wani mushriki face sai da wannan ƙasar ta cika idon shi dukkan su.
Wa huzimu, Allah ya karya su. A qauluhu da ya ce izyuhi rabbuka ila al mala'ikati, izyuhi ɗin nan ma'amuli ne li mahzufin, ma'amuli ne ga abin shahewa. Ai uzkur, ka tuna ya rasulullahi. Walam yuqaddirhu al-mufassiru, nan malam mufassir bai kaddara uzkur ba, ittikalan ala taqdirihi fi ma sabaqa, domin can ya ambata uzkur ga ayar ta gabata. Qaulu da ya ce ilal mala'ikati, izihi rabbuka ilal mala'ikati, to kaka ce dukkan mala'ikun Allah. Wannan alif da lam ba istigraqiya bace ba, alif da lam ce lil ahadi. Wane mala'iku ne Allah ya aiko wurin yaƙin Badar? To ko su nawa ne, to su ne Allah ke mawahayi, ba sauran mala'ikun ba. To shi sa nan malai ce a nan al-alif wallamu lil ahad, lil ahad zikr, dan saboda ainihin abin da aka tuna wanda aka saba da shi na mala'ikun da aka aiko shine alif da lam al ahadiyya. A ainihin ai al-madhkurina fi ma sabaqa, mala'ikun da suka gabata cikin abin da Allah ya faɗa fi qaulihi ta'ala anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati, to waɗannan mala'ikun ne kama ashara ilayhi al-mufassiru, kamar yadda malamin tafsiri ya nuni. Qaulu dai Allah ya ce anni ma'akum, al-jumla fi mahalli nasbin ma'mul liyuhi, ainihin wannan jumla gaba ɗaya fi mahalli nasbin take, ma'amuli na yuhi. Iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati, ka tuna lokacin da ubangijin kake wahayi ga mala'iku. To me Allah ke wahayi? Anni ma'akum. Wannan jumla ce dukkanta fi mahalli nasbin, ai mafa'ulin bihi ce ta abin da aka yi wahayin. Shi yasa ta fara da inni, ba a ce anni ba. To dama duk jumla da ke mahallin nasba yanzu an fara da inna, to ba da maka ce inna sai dai anna, saboda jumlai ainihin fi mahallin nasbin take. Qaulu da Allah ce fasabbitul ladzina amanu, ai Allah ta'ala ya ce ku tabbatar da qawwu qulubahum, ku karfafi zukatansu. To ikhtulifa, malamai sun yi saɓani fi kaifiyata hazihi taqawiyati, kaka aka samu wannan ƙarfafa ta mala'iku ga muminai. Fakila malamai sun ce inna shaytana, shi shaydan, kama anna lahu quwwatan fi ilqa'il wasawasati, kamar yadda aka san shaydan na da ƙarfi wurin jeho wasawasi fi qalbi Ibnu adam bisu, ya jefa ma zuciyar ɗan Annabi Adamu da mummunan abu. To kazalikal malaku, haka nan mala'ika shi ma lahu quwwatun, shina da ƙarfi fi ilqa'il ilhami, wurin jeho ilhama fi qalbi Ibnu adama, a cikin zuciyar ɗan Annabi Adama bil khair, amma shi ainihin ilqa'in shi alkhairi ne. Wa yusamma ma yulqihi al malaku ilhaman, ana ce ma abin da mala'ika ke jefa ana ce mashi ilhama. Wakila aka ce a inna zalika tasbita, wannan tasbitin da mala'iku suka yi ma mu'minai, huduruhum alqital ma'ahum, sun halarci yaƙi tare da mu'minai, wa mu'unatuhum lahum bil qitali bil fi'li, kuma sun taimaka wa mu'minai yaƙi aikace aikace, sun fafata. Shi yasa ɗazu muka yi cikin tafsirin shi mufassir da yake cewa sai sahabi ya ɗaga takobi kamun ya sala sai ga kan kahuri ya haɗa ƙasa. Kaga sun yi aikin, sun yi yaƙin bil fi'li kenan su mala'iku. Wakila aka ce ma'anahu, ma'anar wannan da Allah ke cewa fasabbitul ladina amanu, ay bashiruhum bin nasri waz zafri, ku je ku samu mu'mine ku riƙa musu bishara, ku ce kai kuna da rabauta, kuna da taimakon Allah. Wa kana al malaku, mala'ika ya kasance yamshi fi saffi rajul, yamshi fi Siffin rajulin amama saf, yana shiga cikin ainihin sahun ainihin wani ɗaya daga cikin sahabbai ko cikin mazajen sahabbai, amama safi, gaban sahu, wa yaqulu, sai ya riƙa ce masu abshiru, ku riƙa bushara ko ku yi bushara, fa inna Allaha nasirukum alaihim, Allah ta'ala zai taimake ku akan su, kar ku ji tsoro. Qaulu da ya ce a sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru, ka tafsiri liqaulihi, wannan kaman tafsiri ne ga zancen Allah ta'ala da yake cewa anni ma'akum, ina tare da ku. Wa qawlu da Allah ke cewa fadribu, ku sare su fawqal a'naq ilah, ka tafsiri liqaulihi, kamar tafsirin ga zancen Allah fasabbitu, da aka fa huwa laffun wa nasharun murattabun, Wannan an tattara magana ne kuma sai aka buɗa ta, amma sai ta zo akan tartibi. Laffin wa nashrun murattabun, a dunkula magana kuma sai a buɗa ta. Ta farkon sai ta fara zuwa, sai ta bi ta biyo ta. Amma in an samu ta akisi, wasu ma malaman na cewa laffin wa nashrun mushawwashun, wasu kuma ce laffin wa nashrun mu'akkasun, ma'ana na biyun ya fara zuwa sai na biyun, sai na farkon ya zo daga baya. To shine wannan. To an samu laffin wa nashrun amma murattab ne, wannan jere yake. Qaulu da ya ce ar-ru'us tafsirul lil lafzi fawqa, wannan tafsiri ne ga ainihin lafazin fawqal a'naq. Sai malai ce ai ar-ru'us, ku sare kawunan su. Wa qad tawassa'a fihi, malam yayi tawassu'i akan wannan magana, ya yalwata ta, ya buɗa ta, ya faɗaɗa ta, haisu ista'maluhu maf'ulan bihi, lokacin suka yi amfani da wannan shine maf'ulan bihi. Wa in kana asluhu, ko da yake asalin shi zarfi ne, shi duk inda fauqa yayi, fauqa ai zarfi ne, to amma nan sai ya zo matsayin maf'ulin bihi, fadribu fawqa al'anaq. Sai malai ce fadribu ar-ru'usa, sai amfani da fawqa al'anaq ar-ru'us, sai tawassu'in kalmar na fauqa sai ta tashi daga zarfiya sai ta koma maf'ulin bihi. Amma da ya bata matsayin zarafinta, fawqal a'naq menene bisan wuya kai, da amma sai ya ɗauke ta da ainihin ya wasa'a lugai, sai ta tashi daga fauqa zarfiya sai ta koma fauqa mafa'uliya. Na'am. A ainihin asluhu makanin zarfu makanin mulaziman lizarfiyati, wanda ke lazimtar zarfi. Wakila aka ce a inna lafzata fauqa, ita lafzatu fauqa nan za'ida ce, abun ƙari ne. Dama larabci na da irin wannan saboda hikima. Fadribu fawqal a'naqi, fadribu al a'naqa kawai. Wa qad ashara lahu al mufassiru bi qawlihi, ya ainihin ya qasidu darba raqabatal kafir. Kaji, ya qasidu darba raqabatal kafir, ba ce ya qasidu darba fawqa raqabatul kafir ba, sai ce kawai raqabatul kafir. Ila har zuwa bayanin da malai ya kawo. Wa qad ashara al mufassiru, malam mufassir nan ya nuni ila qaulaini, ya zuwa zantukan nan guda biyu duka wanda aka kawo. Wakila aka ce inna fawqa baqitun ala azarfiyataha, fawqa na nan matsayin ta na zarafi. Kaji magana ta uku. Wal ma'mul, to ma'amulin kuma fadribu, to fawqa za ta tashi daga matsayin ta na mafa'ulin bihi, za ta tsaya matsayin ta na zarafi. To ma'amulin mahzufi ina yake? Fadribuhum, nan hum shine ainihin mafa'ulin bihinka. Yawwa, aga fawqa lanaqi tana nan matsayin ta na zarfiya. Wakila aka ce inna fawqa bi ma'ana ala. Kaji magana huɗu. Fawqa nan ta zo da ma'ana ala, fadribu alal a'naqi. Wal maf'ulu mahdhufun aidan, fadribuhum alal a'naq. Qawlu da ya ce wadribu minhum kulla bananin, ay adrafil yadaini wa rijlain, su ake cewa banan, yatsu. Eh, ku sari yatsunsu. Fil misbah, ya zo a cikin Misbahul Munir, ainihin wani kamus ne na larabci. Albananu al'asabi'u, shine albanan. Wakila aka ce a'a, a ɗarafuha, gehen yatsun. Walwahidatin banana, ɗaya ana ce mata bananatu, amma banan jami'in sani. Sannan sai Allah ta'ala yake cewa mi?
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Allah ya ce zalika bi annahum shaqu Allah wa rasula wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Zalika azabul waqi'u bihim, wannan azaba ta tabbata ga kahurai, an sare wuyansu, an sare hannuwansu. Allah ce me sanya zalik, abin da ya saka masu wannan, bi annahum shaqu Allah wa rasulahu, sun saba ma Allah, sun saba ma manzon Allah. Shine malam fasar ce khalafu Allah wa rasulahu. Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah, to fa inna Allah shadidul iqab. To sakamakon wannan, to Allah mai tsananin azaba ne, Allah mai tsananin azaba ne akan. Domin ka gani, wa man yushaqiqi Allah, kaga man shar'iyya ce, wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, Duk wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah, sai aka kawo fa'ul jaza. Saboda mi fi'ili mudari bai ƙara maimaita ba, balle a samu fi'ilu sharɗi da mi jawabu shart. Domin wa man yushaqiqillaha, wannan ainihin ƙaf, wannan ƙwan wannan ƙwan mai ruwa, mai ruwa da muke ce mata ko ƙahwa ko, da an mata mushaqiqi, ai wa man yushaqiq majazumi ne, saboda fi'ili mudari ne majazumi. Wa man yushaqiq, to amma an mashi wasali ƙasa ne saboda itra'i na alif da lam na Allahu. Wa in arahu alifun wa lamu fakasir fa qul li yaqimil gulamu. Eh, kaga li yaqimil, kaga li yaqum al gulam, li yaqimil gulam. Wa man yushaqiq Allah, in zaka yi tafsiri, amma in zaka yi wasal, wa man yushaqiqil laha, to tunda fi'il shart ya zo, to dole a buƙaci mi jawabin sharɗi ko jaza'u shart. To fa inna Allaha shadidul iqab, wannan fa'ul jaza'i ce. Eh, a ƙaulu da ya ce zalikal azabu, ay min ilqa'ir ru'ubi, jefa razani da aka yi masu, wal qatli, an kashe su, wal asri, an kama su, wa qaulihi, da zancen shi, bi annahum, me yasa aka yi masu wannan? Bi annahum, alba'u nan sababiyya ce. Qaulu da ce khalafullaha wa rasula, aslu ma'anaha, asalin ma'anar mushaqaqa almujanabatu, nisanta. Li'annahum saru fi shaqqin wa janibin anin nabi wal mu'minin. Kawure sun koma ɓangare ɗaya, ɓarya ɗaya, sun ƙyale annabi, sun ƙyale mu'mini. Kaga an samu bambanci, su kawure na nan, manzon Allah da mu'mini suna nan. Qaulu ya ce fa inna Allaha shadidul iqab, ayo ma nazala bihim fi hadha al-yawmi, duk abin da ya sauka gare su wannan yinin, to qalilun, dan kaɗan ne, bin nisbati limaddakhira lahum inda Allah, in an danganta abin da Allah ya musu tanadi gobe kiyama. Sannan Allah ce zalikum
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Zalikum fadhuquhu wa anna lil-kafirina azaban nar. Zalikum al-azab, wannan azabai in ji Allah da ake masu yanzu nan duniya, su kahurai wanda aka ritsa da su yaƙin Badar. Allah ce to fazuquhu, ku ɗanɗana wannan azabai. Ayi alhul kuffaru fi duniya, ya kuka hore, ku ɗanɗana wannan azabai tun nan duniya. Amma ku sani cewa wa annal likafirina azaban nari, ya tabbata ga kahurai lalle suna da azaba ta wuta, Allah ya kiyaye mu. Qaulu da ya ce zalikumul azab, in ji malam mufassir, ismul isharati mubtada'un, nan sunan ishara mubtada ne, zalikum mubtada'un ne, khabaruhu mahzufun, abin shahewa ne, qaddarahu al-mufassir. Sai malam mufassir ce zalikum al-azab, nan al-azab shine labarin ainihin zalika, damin fazuquhu la ta'alluqa lahu bima qablahu min jihati al-i'rab. Inda za a ce kai al-i'rabin wannan jumla, fazuquhu ba ta da alaka da zalikum al-azab. Eh, kowanne zai tsaya matsayin shi. Qaulu da ya ce wa annal likafirina adafun ala zalikum, adafina ala zalikum au nusiba, ko an mashi nasaba ne ala al maf'ul ma'ahu, akan cewa shine maf'ul ma'ahu, dama maf'ul ma'ahu ai mansubi ne. Sannan Allah ke cewa me?
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Sannan Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, zalaqitumul ladzina kafaru zahafan, idan kun haɗu da kahurai suna jama'a da yawa, shine zahafu, ai mujtami'in, sun tattala wuri ɗin, sun yi ƙungiya, ka annahum likasratihim yazhafun, wanda ya hango su daga nesa saboda yawan su kai ka ce jan gindi suke yi. Ka san in jama'a ta yi jama'a, daga nesa in ka hango sai ka matsaya ake da alhali ko ta ake, to shine zahafu. Zahafu, to in kun gamu da kahurai duk irin yawan su, sai Allah ta'ala ya ce ku yi haƙuri, fala tuwalluhumul adbar, ako ba su baya, ai munhazimin, ako ba su baya ku ta gudu, ku fuskance su. Wannan yawan nasu kada ya ba ku tsoro, Allah zai ba ku nasara a kansu. Qauluhu da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum khidabun likulli man yahduru liqital. Wannan ba yan ba ahlu badarin ba, duk Tun duk wanda zai je yaƙi in dai mumini ne, to ya ayyuhal ladzina kafaru, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahaban fala tawalluhumul adbar. Wannan aya ce ta sabka kadai ga mutanen Badar, amma ta juru bi zailaha ila sa'iril mu'minin ila yawmil qiyamati, har ya zuwa ranar kiyama in dai yaƙi za a yi, to wannan aya sai ta amfani, ba ahlu badarin kadai aka saukan ma ita ba. Da haka shi yasa nan Malam Shehu Ahmadu Sawi sai ya ce mamu hidabul likulli man yahdurul qital. Kaga bai hususiya ba gama ga suwa ahlu badarin, sai ce likulli man yahdurul qital. Qaulu da ya ce zahafan idza laqitumul ladina kafaru, idan kun ga da allazina kafaru zahafan, to nan zahafan ya zo mansubi. Me yasa ya zo mansubi? Malai ce hali ne min al maf'ul bihi, domin ai ka ɗiba maf'ulin bihinka. Laqitum, ai laqiya fi'ili ne, tum ɗin nan shine fa'ili, kaga fi'ili ne fa'ili. To tun daga fi'ili ya zo, fa'ili ya zo, ina maf'ulin bihi? Allazina kafaru sune shine maf'ulin bihinka. To kuma aka ce zahafan, dan kaga kuma ga maf'ulin bihi mansubi, kuma an ƙara cewa zahafan, sai aka ce maka wannan zahafan din hali ne na maf'ulin bihi, wa humul ladhina, fa huwa mu'awwalun bil mushtaq, an ta'awilin shine da abin tsagowa, ai hala kaunihim zahifin, halin kasancewa su suna tahiya kamar suna jan gindin su. Qaulu da ya ce mujtami'ina, ai fal ma'ana, ita wannan ma'anai ta zo ne ala tashbihi bizahifin, kawai an kamanta ta ne zahifin masu tahiya ala adabarihim akan ainihin mazamnan su, fi buɗe sairi, wurin jinkirin tahiya. Yanzu kan mutum daga nan zai kai can gurin, amma jan jiki zai ta yi. In taƙi za ka yi kana sakan biyu, to amma shi wa ila ya ɗan minti 2 kamun ya je can gurin. To kaga to shi sa aka siffanta rindina mai yawan gaske in suna tahiya sai a ce masu azhaf, kamar jan jiki suke yi, ba su nisa. Zalika la'anna al-jaysha, domin shi yaƙi zaka sura idan ya yawaita, waltahama ba'ruhu bi ba'rin, sashen shi ya cuɗanyi da sashi, shi yasa ake ce ma yaƙi malhama. Ai daga kalmar lahamu ne, daga kalmar lahamu ne da an ce iltahama ko malhama, wurin cin tsokar juna, wannan ya saru wannan, wannan ya saru wannan, wannan ya saru wannan. To in an haɗe guri ɗaya sai kamar ba a matsawa. Ashe waltahama ba'ruhu bi ba'rin ya tara'a, sai mutum ya riƙa hangen anna sayrahu, tahiyar wannan rundunai badi'un, jinkiri gare ta, wa in kana fi nafsil amri sari'an, ko da gudu suke yi ko in mutum ya kai yanzu mutum ya kai 10,000 ko gudu suke sai kamar ba tahiya suke ba. Ya ai saboda lokacin da na farkon can gaba ke tahiya, na bayan sai kaga kamar shi kuma tsaye yake. To shine wannan. A wa fil misbahi, ya zo a cikin Misbahul Munir, shi ma kamar ɗazu mun yi maganan shi, a ainihin yana cikin Qawamis Misbahul Munir, yace zahafal qaumu zahafan, zahafal qaumu zahafan min babi nafa'a, nafa'a yanfa'u naf'an, zahafa yazhafu zahfan, babin nafa'a ne, kaman ka ce ainihin babin nasar, a babin fataha ne, fataha yaftahu fathan, ina fa'a yanfa'u naf'an. Qaulu dai Allah ya ce fala tuwalluhumul adbara, kako ba su baya. Nan an yi wata kalma, an yi amfani da wata kalma, al adbar. Adbar jam'i ne, me mufradin sa? Addubur. Me addubura? Wani abu ne wanda yake mai kyama, abin kyama faɗi. Yanzu saboda Allah ya gwada juyawa a wurin yaƙi abun kyama ne, sai Allah ce fala tuwalluhumul adabara, haka ba su duwawu. A'a, ku tsaya, ba a ce wala tuwalluhumul azhar ba, ba a yi amfani da zaharu ba, saboda abin da aka yi bai da kyau, sai Allah ya siffanta shi. Qur'ani hikima gare shi, sai siffanta juyawai kaman ba da adbar ne, wani abu ne wanda mutum ke kyama, to tun yanzu na a nuna maka abin kyama ne. To shi yasa Allah ta'ala ya amfani da fala tuwalluhumu al adbar. A wa yutlaqu dubur ala muqabilul qubr, ana fuskanta duburi addubura akan muqabala. In an yi muqabala ta dubura sai a ce meye muqabalanta? Alqubul, gaba, alqubul addubur. Wa yutlaqu ala zahri, Kuma ana wawaita addubur nan ala zahri, akan baya. To huwal muradu huna, to nan ana nihin kakko ba su baya. Amma wal maqsudu malzumu tawliyatu zahar, abinda ake nihi luzumta juya ainihin jibinta bayan, wa huwa al-inhizam. Me jibinta a ga bayanka? Shine a rusa ka kama gudu, a ce ai ya ba da ƙiya, an ce ai ya juya ya ba da ƙiya, to an ga ƙiya ka, to ai gudu kake yi kenan. Da haka wa fil ayati, a cikin wannan ayat da Allah ta'ala ce fala tuwalluhumul adbar, ta'ridun, da kwai jirwaye da Allah ya yi mu'minai, haisu zakara lahum halatan tustahjanu min fa'ilaha, lokacin da Allah ya ambata musu wani hali wanda ake ganin kyamar wanda ya aikata irin wannan abu, ana ganin kyamar abu. Fi ta'birihi bi lafz ad-dubur, sai Allah ya amfani da ta'biri da wannan, sai ce lafazi na ad-dubur, wala tuwalluhum al-adbar duna zahari, bai ce az-zahar ba, saboda juyawai ba ta da daɗi. Sannan Allah ta'ala yake cewa me?
ومن يوليهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Allah tunda yayi kan dako ya ce ya wallazina amanu la idza laqitum allazina kafaru zahafan fala tuwalluhumul adbar. Sai ce to wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu, duk wanda ya juya masu bayan shi a wannan ranar aka haɗu da kafirai ya juya yawma liqa'ihim, yana da babban lahi a wurin Allah. Sai aka kawo istisna'i, sai aka kawo istisna'i, aka ce illa, sai wanda mutaharrifan ya karkace, ya karkata liqitalin, saboda makirci ko tanadi irin na yaƙi. Me ma'anar liqitalin? Bi an yurihim alfarra makidatan wa huwa yuridul karra, ya nuna masa kamar zai ruga saboda irin tanadi na yaƙi da dabarun yaƙi, sai kamar zai ruga, sai da sai sharɓa mata kuɗi. Kaga ai yayi baya kamar ya ruga, amma sai juyo, kai ka sai ka saki jiki, ya juya ya ruga, sai kuma ya biyo bayan ka sai sharɓa mata kuɗi. To wannan kaga ya ba da baya, to amma ya dawo yayi abin da Allah ke so, to wannan juyawa shi ba laifi bace ba. Na ɗaya kenan. Aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma wanda ya taro kai ya zuwa jama'a ta musulmai, yadda ya fara yaƙi ya ta yaƙi, ya waiwaya sai ga tsakanin shi da ƴan uwan shi musulmai da kwata tazara, sai rugo da gudu ya dawo cikin su, shi ma bai laifi ba. Min muslimin yastanjidu biha, yana neman taimako da su su kawo mai ɗauki. Wannan wancan da Allah ya ce wa man yuwallihim yawma izin duburahu, wannan shine sakamakon shi. Wancan malamai na ce mai aljumla mutarida, laysa laha mahallan fil i'rab. Domin idan ka ɗauki li'irabin wa man yuwallihim yawma izin faqad ba'a bi ghadabin min Allah, wanda duk ya juya wa kahurai wannan ranar wurin yaƙi, to faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Baka fahimci karatun ba, bai haɗu ba, amma zai kawo maka kuma illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin, shi ake cewa jumla mutarila, ana kawo ta saboda wata ma'ana. Nan ma'anarta a gane cewa to ko an juya an ruga, to waɗannan su ba su da laifi. Allah ya hushi da mai rugawa, Allah ya hushi da mai juyawa, amma banda mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin, shi banda shi. Amma in ba shi ba, to kowane ne ya juya, to faqad ba a bi garbin min Allah, ya dawo, ba juya ba ce. To amma sai Allah ya ce faqad ba'a, ba a ce faqad raja'a ba. Tunda har ya juya ya ruga, to wannan juya da har ya tahi da hushin Allah, Allah na hushi da shi. Kuma ya sani cewa wa ma'awahu jahannamu, makomashi jahannama. Da kuma ita kuma jahannama wa bisal masir, ta munanta makoma, almarji'u hiya. Wa hadha makhsusun bima idza lam yazid al-kuffaru ala ad-da'f wa ala ad-dhi'f. Wannan wa idan ya kasance kahuran ba su daɗu ba akan ruɓanye su, ruɓanya mu, su ruɓanya mu. Idan sun ruɓanya mu, to babu laihi, ana iya gudu. Amma shi ma in adadin namu bai kai mutum 12,000 ba. In mun kai 12,000, to duk in duniyan nan za ta haɗu a mazhabinmu na Imamu Maliku, ba mu ce wata mazhaba ba, to Maliku bai ba mu damar mu ruga ba.
In dai mun kai 12,000. Eh, shine wannan. A ƙauluhu da ya ce yawma liqa'ihim, ranar haɗuwa da kahurai, wannan hallu ma'anan ce, warwarewar ma'ana ce. Wa illa fa muqtalat tanwin, domin hukuntar wannan tanwinin min duk inda kake tanwini a larabci, ko da ya zamo iwarin an harfin, ko iwadin an kalmatin, ko iwadin an jumlatin. Wa man yuwallihim yawma izin, wannan izin ɗin nan ba tanwini ba ne ba. To iwarin ko da ya zama iwarin an harfin, ko ya zama iwarin an kalmatin, ko ya zama iwarin an jumlatin. To wannan yawma izin iwarin an jumla ne. To shi yasa nan malam sai ce ai yawma liqa'ihim, yawma izin ɗin nan, wannan tanwinin ya ɗauko yawma liqa'ihim din. Shi yasa nan malam ce wannan halu ma'anan ce. Wa illa fa muqtalat tanwin fi izin an yaqula, ai malam ba kamata ya ce yawma liqa'ihim ba, abin da ya kamata malam ya ce yawma laqitumuhum, abin da malam ya kamata ya ce kenan. Kaga Shehu Ahmadu Sawi sai ya al'amfani da wannan tanwini, sai ce a malam bai ce bai kamata ya ce yawma liqa'ihim ba, sai dai ce yawma laqitumuhum. Saboda mi? Sai ce li'annahu iwaran an jumla, domin wannan tanwini ne iwaran an jumla ce. Aulu ya ce illa mutaharrifan, sai ainihin muta a fi nasbihi ma amma udifa alaihi wajhani. Aka ce illa mutaharrifan aw mutahayyizan, ba an mashi nasaba ba, to da kai huska biyu. Ahaduhuma, huska ta biyu, na farkon su annahu hal, kowa san hali mansubi ne. Wasani annahu mustathnan min damiril mu'minin, mustasna ne daga lamiri na mu'minai. Ya ga dama shi ma mustasna mansubi ne. Qawlu da ya ce alfarra bi fatahil fa'i wa hiya almarra min alfar, shine shudi na gudu, bi ma'ana alfirar, ai alharbu shine gudu. Wa qawlu da ya ce makidatan, makida nan ma'anarsa ai khadi'atan wa makran. Wa qawlu ya ce huwa yuridul karrata, yana son juyowa, ai arraja'a dawowa, li'anna al-karrata almarra min ar-ruju. In an ce karatu to dawowa ɗaya akai, amma an ce karru arruju kawai dawowa, ko su ɗaya aka yi, ko so biyu, ko so uku, alkaru dawowa. Wa hadha ahadu abwabil harbi, abwabi alharbi wa makayidaha. Wannan ɗaya ne daga cikin ƙohoyi ko hanyoyi na yaƙi, kuma da yanda ake tanadi ko a ce shirye-shirye da salo irin na yaƙi, baka ci a makirci. Ƙaulu ya ce wa mutahayyizan, at-tahayyuz wa tahawuz al-indimam. At-tahayyuz, at-tahawuz da abu ɗaya ne. At-tahayyuz haɗuwa wuri ɗaya, at-tahawuz wuri ɗaya, al-indimamu dai haɗuwa wuri ɗaya. Wakila aka ce wa asalu tahayyuz, asalin tahayyuz tahyuz, tahyuz, tahyuz shine asalin shi, domin haza ne yahuzu, sai aka ce tahayyizan. Ya aka yi wawu ya koma ya, ya aka yi wawun ya koma ya'un, tahyuz. Kaga shi gina malam ce to ita ma'atul wawu wal ya'u. Ka'idar malaman tasrifi, idan wawu da ya suka haɗu, wa sabaqat idahuma bisukun, ɗayan su ta gabata da sukuni, kaga tah yuz, ka gani ko tahau, tahayyuz, tahayyuz, tahaywizu. Kaga yawon din take zama an yi sukunin ta, tahaywizu. Kaga ɗayan su tana da sukuni shine ya. To qullibatil wawu ya'an, ita wawu din sai a ce to ke wawu koma ya. Idan wawu ta koma ya, kaga ya nawa kenan? To sai a shigar da ya ɗaya cikin ɗaya. In aka shigar da ya cikin ɗaya zai ta baka mi ƙarfi, sai a ce tahayyuz, tahayyuz. Wa wani matil ya'u fil ya, shine wannan. Aulu da ya ce yastanjidu ay yastansiru wa yasta'inu, yana neman taimako dai, yana daɗa neman taimako. Na'am, lokaci yayi. Fa qalba bi galabin minallahi, subhanallahi. Mu kwana nan.